Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Mun cimma matsaya ne akan cewar ita harkar siyasa harka ce wacce take buƙatar kaburin ƙasa.
Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shine shugaban jam'iyya, shine sanata, shine shugaban.
Ina ga ba bakanike ne, ya san komai, masanin hanya ne.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da kaza motar na ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tun bayan kafuwarta a shugabancin ƙasar nan, gwamnatin jam'iyyar APC ta ƙudiri aniyar fatattakar cin hanci da rashawa ko ta halin kaka, domin kuwa a cewar gwamnatin yakar cin hanci da rashawa shine kaɗai mafita wajen kawo ci gaba a kowane ɓangaren ƙasa Najeriya. Batun yi wa arzikin ƙasa ta annaci da kuma halasta kuɗaɗen haramun kan zama wani babban littafi mai wahalar ƙarewar karatu, musamman zargin yin badakalar kuɗaɗen ƙasa a wasu daga cikin hukumomin Najeriya. Tun a baya dai an gano yadda hukumomin da ke kula da wancan sashi irin su EFCC da ICPC kan taka rawa wajen ganin an samar da ci gaban da ake da buƙata. Ko da dai a cewar gwamnatin APC, yakar rashawar ita ce kaɗai hanya ɗaya tilo da za a samar da ci gaban ƙasa. A safiyar wannan Talata dai wasu rahotanni suka bayyana cewa jami'an hukumar yaƙi da yi wa arzikin ƙasa ta annati wato EFCC sun yi ƙawanya a gidan tsohon gwamnan jihar Imo Rochas Okorocha tare da muradin tafiya da shi domin amsa wasu tambayoyi. Jaridar Daily Trust ta rawaito wata majiya daga hukumar EFCC na bayyana mata cewa bayan turawa Okorochan katin gayyata har sau shurin masaki ba tare da ya amsa ba, hakan ya sanya ta zuwa kafa da kafa domin dai tafiya da shi ya kuma amsa mata wasu tambayoyi. To wannan kenan. Mu dawo sauran batutuwan siyasa, musamman da a yanzu haka lissafin siyasar ke ci gaba da sauyawa tun bayan bullar jam'iyyar nan ta NNPP mai kayan marmari. Siyasar Kano ta amsa sunan nata na sai ɗan Kano, ko da dai gabanin jin wainar da ake toyawa a jam'iyyar. Bari mu leƙa jam'iyyar APC da ita ma ke ci gaba da nata shirin domin dai tunkarar babban zaɓen 2023. A ƙaramar hukumar Bebeji dai, bayan gudanar da maslaha tsakanin 'yan takarar majalisar jiha, Honorable Rufai ɗan masanin Ƙofa ya shigo da nuna jin daɗinsa kan yadda waccar maslaha ta gudana.
Ina godiya ga Allah, kuma zan ƙara godiya ta ga jagororinmu, musamman zababben gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Prince Abdullahi Abbas ɗan sarki jika sarki shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, da mai girma komanda Murtala Sule Garo kuma ɗan takarar deputy gwamna, da mai girma shi kanshi ɗan takarar namu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Amma baka jin cewa a wannan yanki dai ana ganin akwai mutanen da suka ce su sai dai a fito a gudanar da zaɓen cikin gida?
A to ai wannan maslaha an yi ta ne a gaban duk wani ka sani mai ruwa da tsakiya a karamar hukumar Bebeji da jagororinmu na jihar Kano, an yi a gaban su kuma kowa a gaban su ya yarda. Wannan idan mutum ijayayya wannan ya rage nashi, mu kuma ba mu A to ina za a su a ji a bashi haƙuri, in ya ga za su haƙura wannan ya rage nasu, in ba su haƙura ba to a zo a yi ga firamare.
Ya za ku yi da su kenan?
Wannan masala ce ta jam'iyya aka yi, kuma wannan a gaban kowa aka yi, a gaban jagororin manya suka ce ga abin da za a yi. To idan mutum ya jayayya dan jarida, wannan ba za mu hana shi jayayya ba, yancin sa ne. To wannan ne ma zan yi amfani da dama ta dan in gode yawa mai girma zaɓen shugaban karamar hukumar na Bebeji da jagororin na karamar hukumar Bebeji irin su Mudan Umar Bebeji da Dr. Nura da kuma sauran duk manyan jagororin mu bisa yadda da maslaha da suka yi. Wannan su sun yadda jam'iyya za a yi, kuma na kira da dukkan ƴan uwa da abokan arziki da delegate, kowa da kowa ito ya zaɓi Awali Ibrahim Bebeji a matsayin ɗan takarar wannan majalisar jiha dan ci gaban jam'iyyar mu ta APC. Kuma za mu yi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa, kuma in Allah da jam'iyyar APC za ta ci zaɓe. Duk mai tunanin APC wai tana da wani kuskure ko wani abu, kuskure ana yi, amma dai zaɓe za mu ci To wannan adana ne ba kuskure yanzu a duniya, kai ɗan jarida.
Kun yadda akwai kuskuren ke. Honorable Rufai ɗan masanin Ƙofa kenan, wanda bayan gusawarsa ne sai ga Aminu Magashi da ya shigo wannan fili da kira ga wakilan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Gwale da su tabbata sun yi duba na tsanaki yayin gudanar da zaɓen fidda gwani na majalisar tarayya.
Delegate har kullum maslaha ake duba abin da ya kamata. Yanzu mai girma gwamna da ya duba maslaha ai haƙura ya yabo Barau saboda jam'iyyar APC ta cin makaci ta ci zaɓe. To muna kira da shugabanni da ƙaramar kuma Gwale, musamman delegate, ga primary sanan ya zo, su zo su ba Nazifi na kowa Ƙuri'a. Dalili, jam'iyyar NNPP ta tsira karbaɗi su ba a yinsa. Ya girma ya tsufa. Nazifin nan matashi ne, matashi kuma yanzu su ne ƙashin bayan rayuwa.
Tunda demokuraɗiyya ake, me zai ana a yi fito na fito, in ya so mai rabo sai ya ɗauka?
Ai maslahar tafi, kuma aka yi maslaha matashi a kowace rayuwa, matashi ya fi nuna ƙwazo da jajircewa akan gudanar da al'amuran da ya sa a gaba. Shi sa ga sabon jini, sabon hawa, wanda duk abin da ake so yayi in Allah ya da zai aiwata zai yi shi. So akwai takarda da biro a wajen ka, wallahi sai na lissafa ma yara da ya biya kuɗin makaranta da uniforms. Ba shi ba akan mulki yake ba, ga abin da yake yi, kana tunanin in ya samu dama mai abin da zai
Kenan gwamnatin ku ta gaza sai wani can a gefe ya zo ya kawo tallafi.
Ba gaza ce ba, canji muke nema.
Amma ai hakinta ne.
A'a, mu canji muke nema karamar kuma Gwale Nazifi Suleiman na kowa Sani mai nage.
Aminu Magashi kenan a APC ƙaramar hukumar Gwale, mai wayi jam'iyyar nan ta NNPP da Malam Ibrahim Shekarau ya shige ta a baya-bayan nan. Kan wannan gaba mun jiyo tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kunci, wato Honorable Sunusu Gwarmai, na barranta kansa da yin biyayya ga tsarin Malam Ibrahim Shekarau ɗin na kome cikin jam'iyyar ta NNPP.
Mu wannan taro da muke yi, mun amince, mun yarda cewa dukkanmu wannan gurbi namu za mu mara wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin sa na ɗan takarar gwamnan jihar Kano. Mun tabbatar shi zama 100% tare muke da
Kun barranta kanku da tafiyar shi Malam Ibrahim Shekarau.
Mun zo ne saboda Dr. Nasiru Gawuna da shi da mataimakinsa a Murtala. So tare muke da su 100%, kuma muna taron nan nasu 100%.
Ba kwa waccan tafiyar ta shi tsohon mai gidan naku?
Ai, Zancen wannan bai taso ba. Mu da ba tare da abin da ya tara mu a gurin saboda Dr. Yusuf Nasiru Gawuna muke da shi da mataimakinsa Murtala Sule Garo.
Ba wai ga Honorable Sunusu Gwarmai ba, shi ma dai tsohon shugaban ƙaramar hukumar Ƙaraye Honorable Ahmad Muhammad Tudun Kaya, jiyo shi aka yana bayyana cewa shi da jam'iyyar APC mutuka raba.
Mun cimma matsaya ne akan cewar ita harkar siyasa harka ce wacce take buƙatar kaburin ƙasa, kai ma kuma ka taimaki wanda ya kamata ka taimakawa a addininka da dukkanin makomaka har zuwa ila yawmiddin. Wannan shine dalilin sa muka tattaru muka cewar me ya kamata mu yi. Nasiru Gawuna colleague ɗina ne, tare muka chairman da shi muka fara, da shi muka ƙare. Ina ganin girma na, ina ganin mutunci na, ina ganin mutuncin al'umma. Kai wallahi ko Nasiru Gawuna baka san shi ba, bai san ka ba, in dai har sako ya zai zuwa gare shi sai ya ba gudunmawa. To dan me yasa zan yi kuma wanda ba sani ba? Kuma yanzu ko da kai magana Malam Ibrahim Shekarau, Malam Shekarau he is no more in governor of Kano State, ba zai ka zama gwamnan jihar Kano ba, ya riga ya gwamnan jihar Kano. Kuma ko da senator ya tsaya shi a central yake, ni kuma ina Kano ta Kudu. Kenan an tsaya Gawuna shi ko gwamna ne ko ina na 44 local government. Kaga ya zama wajibi lazim in zaɓi wanda nake ganin ina da alaka da shi, na san in ya kuskure zan daka mai tsawa, saboda colleague na da chairman, tsohon chairman. In na ce mai girma Gawuna baka kyauta ba a gyara kaza, zai gyara. Saboda haka shi nake yi kuma shi zan zaɓa.
A misali jigajigan jihar Kano yawanci duk sun koma can.
Eh.
To ba zai razana ku?
A'a, duk tsofin ciyamomi na jihar Kano gaba ɗaya suna da mutane mai girma gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje.
Tsohon shugaban ƙaramar hukumar Ƙaraye kenan Honorable Ahmad Muhammad Tudun Kaya. Sai dai kuma a tsakar gidan jam'iyyar ta NNPP, Honorable Habu Jakara ne ya shigo da an karar da wakilin ƙananan hukumomin Rano Kibiya da Bunkure, wato Honorable Kabir Alhassan Rurum, dangane da wani hadiminsa da ya ce ana shirin yin kitso da kwarkwata.
To muna kira da al'umma ƙaramar hukumar Bunkure da su kwantar da hankalinsu, babu wannan maganar a ciki, ba don komai ba. Duk abubuwan da ake yi, mutumin nan da ya san kun san abubuwan da suka faru da shi tsakaninsu da mai girma Turakin Rano bisa ƙiyayya da ya nuna masa. To yau kuma a waye gari a ce yana tare da shi, to babu wannan maganar.
Ka kaddara abin da ya faru a baya ya riga ya wuce, yanzu kuma sai aka ci a zo a yi tafiya ɗaya.
To idan aka zo aka ce akwai a zo a yi tafiya ɗaya, akwai NNPP a cikinsu, akwai kuma wanda aka to da su NAPC, wanda aka so dole ne a zo a zauna akan a tabbatar da cewar wa za a bawa shugabanci.
Eh, wala Allah ba za ku masa uzuri ba, kishin shi wala Allah shi kansa honorable ɗin ne ya sanya shi ma yake yana.
Ka tuna fatun yana sifika yake ya ƙasa, za ta iya kasancewa ma gwamnati ce ta turo shi domin i samu sirri na wani abu ya dinga faɗa a cikin wannan tafiyar.
Ko dan ba kwa tare da shi wala Allah shi.
Ba dan ba ma tare da shi bane, mun san abin da yi a baya. Duk wani abubuwa da i dinga kai mai girma Turakin Rano kan Kabiru Alasarar wajen Silan Murtala Sule Garo da su abubuwan da ya dinga yi, babu wanda bai sani ba. Kuma ka tuna cewa duk mutumin da ya kika da safe zo da yamma zai zo ce yana son ka. Saboda haka wannan magana, domin jiya mun ga yan Bunkuren sun to mota mota sun to gurin Kabiru Alasar akan wana zuwa yana cewar an bashi mukami, to babu wannan magana. To yanzu muna kira da su Balaraba Ozil da su ƙara tabbatar da cewar babu wannan magana.
Honorable Habu Jakara kenan daga jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Dalama dai.
Salisu Shu'aibu ne ya shigo wannan fili da faɗin matuƙar NNPP na buƙatar cin zaɓe, to fa babu makawa sai ta yi karatun ta nutsu wajen fitar da 'yan takara.
An yi zaɓen fidda gwani a jam'iyyar nan tamu mai kayan daɗi, amma me karamar hukumar Nasarawa an mana cushe da wani mutum wanda har zanga-zanga ake a kansa. Don haka yanzu gaba ɗaya al'ummar karamar hukumar Nasarawa da yawunsu mu a wannan jam'iyyar mai kayan daɗi a koma a tuntuɓi wannan ma'aikatar shi kansu wannan ɗan takarar da aka yi mana cushe, me ya bar wannan ma'aikatar tashi.
Ko dai kai ne bai ma baka zo kana kalubalantar wannan
Ka bari mu kai saƙon mu inda ya kamata, kai ta mana tambayoyin nan har mutane su fahimci ma abin kamar ba da gaske muke ba. A duba ma karatunsa ya ma yi karatu, balle har a zo a tsayar mana da shi, in dai ba so aka yi a tuntsarar da mu ba. Mun sha wahala shekara nawa ba mu da dan majalisar tarayyar, a zo kuma a mana cushe a wannan karamar hukuma tamu. Dan Allah duk masu ruwa da tsaki muna kira da gaggawa su zo su hau kan wannan dan takarar a mana wanda ya dace a yi shi a wajen nan.
Ko dai wani abu ne gifta tsakanin ku, wataƙila an je da wata buƙatar kai wata biya ba.
Wallahi mu ido da ido ma ba za mu ce gashi ba, amma me mun san mu'amalarsa da al'umma, wannan ya zo a yi mana waya kai rannan har caji na karewa.
Ko dai a teburin mai shayi kaji cewar ana kalubalantar sa ka zo gidan rediyo kake kalubalantar sa.
Kai dan jarida, ka bari mu kai saƙon mu dan Allah, dan Allah al'umma a kawo mana agaji a yage mana wannan mutum.
Can da ba ku da wani a ƙasa, me zai hana ku da wannan?
Ga mutane na a ƙaramar hukumar Nasara masu karatu, masu tattaku kala kala, mu ba wani ne ya samu ba, dan jama'a muke, mun zauna jama'a suna ta mana korafi bai yi ba a canja shi.
Sai dai kuma Salisu Shu'aibu na waɗannan kalamai a gabar da Muzammili Ibrahim Loli ke cewa a ƙaramar hukumar birni sai san barka dangane da wanda jam'iyyar ta fitar a takarar majalisar tarayya.
Yau rundunar matasan municipal sun ce a gode wa jagora injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bisa wannan zaɓi da aka yi musu na injiniya bakaniken siyasa. Injiniya ina gaya ma wanda ɗan asali ya daɗe yana gwagwarmaya a cikin tsarin Kwankwasiya, yau shi aka ba majalisar tarayya. Yau injiniya Koki ina gaya ma ɗan majalisar tarayya da aka tabbatar da shi a jam'iyyar NNPP aka primary election. To ƴan Koki irin su Abba Bala sun ce a tabbatar a gaya wa al'ummar municipal wannan bawan Allah 11 na rana an ci zaɓe, domin za su fito wasu da gwargwata, jarumi ne, gwarzo ne, ma haka yake tiritiri da al'umma, yake tiritiri da 'yan jam'iyya.
Wani irin tiritiri yau mutane?
Ka ji ka.
A Lulu, ka ji ka.
Allah ka sauraron da Allah isa da sako na mana. Wannan bayin Allah ina gaya ma su Abba Bala suka ce wannan bawan Allah injiniya Bashir Koki bakanike ne a siyasance, masanin hanya ne, masanin siyasa ne, kuma wannan bawan Allah ya daɗe yana gurmaya, kuma yau ina gaya ma irin su ake so a siyasance su fito su samu gaba, wanda suke jin ɗan al'umma, wanda suke taimakon al'umma, wanda ina ya kwanta al'umma, wanda ina ya tashi al'umma. Yau ina gaya ma ƴan municipal sun kwa da farin ciki, yana gode wa injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, yana gode wa Excellency Abba Kabir Yusuf. Yau dukkanin shugabannin na municipal da jagorori na municipal sun goyi baya, matasa sun goyi baya.
Akwai kalubalen jam'iyyar APC da PDP fa, ta yaya za ku iya kada su?
Na da na magana wannan ba ana injiniya ina gaya ba bakanike ne, ya san komai, masanin hanya ne.
Muzammili Ibrahim Loli kenan daga jam'iyyar NNPP. Muleka yankin Kiru da muka jiyo Tajuddin Yusuf na yabawa wakilin yankin a zauren majalisar ƙasa bisa ayyukan ci gaba da yake kawo wa yankunan da yake wakilta.
Honorable Ali Dattiyako ya samar da aikace-aikace kala daban-daban wanda hannu zai taba ido zai gani a faɗin karamar hukumar Kiru da Bebeji. A zaɓu 15 in ka je zaka samu aikin Honorable Ali Dattiyako lungu da sako. Karamar hukumar Bebeji mazaɓu 14 kowace mazaɓa idan ka je zaka samu aikin Honorable Ali Dattiyako lungu da sako kowace mazaɓa. Honorable Ali Dattiyako ya samar da aikace-aikace a zahirance. Idan muka je cikin garin Bebeji ya shiga makarantar Model Primary da ya samar da sababbin ajujuwa. Idan muka je garin Owak da ya samar da gyare-gyare na ajujuwa, sannan ya samar da ƙarin ajujuwa sababbi. Idan muka je garin Huki nan ma Honorable Ali Dattiyako ya samar da sababbin ajujuwa. Idan muka je mazaɓar Dirmawa yadda ya shiga garin Zangon Dan Bobo, wannan gari ba su da makaranta ko guda ɗaya wacce suke zuwa, amma Honorable Ali Dattiyako ya kawo musu ci gaba har duniya ta yi ba za su taɓa manta da Honorable Ali Dattiyako ba. Sannan Honorable Ali Dattiyako a gari na da Kiru nan ma ya samar da sababbin ajujuwa a Kiru ƙofar gabas. Sannan Honorable Ali Dattiyako a mazaɓarsa da ke Yako nan ma Honorable Ali Dattiyako ya samar da sababbin ajujuwa blocks guda uku masu ajujuwa kowanne guda uku uku. Idan muka je mazaɓar Zuwa nan ma Honorable Ali Dattiyako da ya samar musu da gyaran titi wanda gari yana nan ya zama abin sha'awa. Bangaren samawa matasa aikin yi a ƙaramar hukumar Kiru da Bebeji, Honorable Ali Dattiyako ya ciri tuta yadda ya samar da permanent offer a tarayya ɓangaren civil defense, immigration, road safety da harkar police.
Tajuddin Yusuf Kiru kenan daga jam'iyyar APC.
APC da muka jiyo Honorable Musa Zankan na yaba wa nasu wakilin a ƙaramar hukumar birni bisa jajircewarsa ta fuskar tallafar jam'iyya.
Dole mu ce sai Sha'aban Ibrahim Sharaɗa a jihar Kano, sakamakon Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shine i karɓo jam'iyya ya zo ake cin arzikin ta, yanzu kowa yake watayawa a cikin jam'iyyar APC ɗin nan. Jam'iyyar APC kuma ina mai tabbatarwa da duk wanda yake a cikin ta da duk wani mai mukami a federal gamma yake, a state gamma yake, ka zo ka bi Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shine an.
Waye shugaban jam'iyya?
Shugaban jam'iyya Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shine shugaban jam'iyya, shine sanata, shine shugaban ƙasa.
Yaushe aka zaɓe shi har ya zama shine shugaban jam'iyya?
Mu shi muka sani, mu shi yake mana adalci, shi muka san ya san demokuraɗiyya.
Dama haka ake a demokuraɗiyyance.
Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, ka kwantar da hankalinka, da ikon Allah 2023 kai ne gwamnan jihar Kano, kuma muna bayan ka, kuma kai zami ko waɗansu mara suka balle daga cikin 'yan bakwai suna tare da kai, don duk ƙuri'ar da za su je su kaɗa a duk inda suke kai za a kaɗa wannan ƙuri'a, sakamakon ka cancanta, sannan kana da karatun addini, kana da karatun zamani, za ka iya juya duk wannan kujerar yadda
Fa ake na cewar baya yi wa shugabancin jam'iyyar nan ma wato biyayya.
Abin da muke so mutane su zo su gane su fahimta, wannan tafiya Sha'aban Ibrahim Sharaɗa nasara ce ta duk wani ɗan Kano municipal, nasara ce ta duk wani ɗan jihar Kano, sakamakon ba a taɓa samun matashi yayi.
Kano fa ba municipal wace.
Kano ba municipal ba ce ba, Sha'aban ko ƙasar nan aka bashi ina mai tabbatar maka zai iya riƙe wannan sha'ani.
Ba ya zama mai ba shugaban ƙasa shawara ba, wani irin ci gaba ga kawo wannan ɓangaren?
Kuma ya zama yanzu shine ciyaman na kwamitin tsaro na Afirka, ba ma wancan mukamin ba.
Amma misali me yake faruwa ɓangaren tsaro a Najeriya?
Abin da yake faruwa, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye.
Musa Zankan Zaitawa daga siyasar ƙaramar hukumar birni a ziyarar neman goyon baya daga wakilan jam'iyya da yake kaiwa ƙananan hukumomin tsakiyar Kano, mai neman sahalewar jam'iyyar APC a takarar sanata Barista Ismail Ahmad a wannan rana dai an jiyo shi a ƙaramar hukumar Ungogo, kuma yayin wannan ziyara an jiyo ma'ajin jam'iyyar APC na wannan yanki Alhaji Sagir Garba na wasu jawabai.
A wannan ziyara da aka kawo mana ta shi wannan ɗan takarar sanata, magana ta gaskiya mun ji daɗin ta. Domin shi wanda ya mutunta ka, ai baka shi kaɗai ba ne yake neman sanata, suna da yawa. Amma shi ga cewa ya kamata su shugabanni a matakin ƙananan hukumomi ya je ya bi su domin ko gaisuwa ne gaisa da su. To wannan abin yana wa ɗan jam'iyya daɗi, wani kuma ya kwanta yana jiran ko shi a ba da umarni ko wani abu. To duk mu dai masu biyayya ne ga duk yadda aka zo da shi. Amma dai wannan abin da kai mana mu tsakani da Allah ka mutunta mu, ko muna maka tabbacin cewa mu a matsayin mu na masu biyayya za mu biyayya da tsarin da aka zo da shi. Amma in Allah ya so ya yarda muna sa ran duk wani ma in umarni ma za a faɗa ya faɗa kanka. Amin. Domin in ya faɗa kanka muna tabbacin cewa za ka yi mana adalci, kamar yadda ka zo yanzu ka zagaya ƙananan hukumomin nan guda 15, to ba za ka mantawa duk ka shiga lungu, ka shiga sako, ka ga kunyayyaki, ka ga abin da yake daidai, ka ga gyararraki. Saboda haka wannan zagayen da ka yafi mutumin da kawai yana gidansa za a ɗauki takara a bashi bai san ko ina ba. Ina zaune a zage sai na ga wasu yan are sahu wajen guda 10 wani abu duk da hotonka. Sun ci to wannan kaga yadda ka fara takarar sanata har ya fara mabalalin shaka. Da ce to wannan dan takarar in Allah da zai abin kirki. To muna maka fatan alheri. Mu a shekara 8 ɗin da aka zo aka yi mana a Kano Central, wallahi tallahi ba wai mu yan jam'iyya ba, yan cikin gidan nasu ma su waɗanda suke riƙe da mukamin wallahi ba su taimake su ba. Saboda kawai Kano Central sadaka ta ake yi, ya kamata mu a fito manyan mu su fito su ba matashi wanda zai iya harkar nan ya zo taimake mu.
Bayan kammala jawabin Alhaji Sagir Garba ne kuma sai mai neman sahalewar jam'iyyar APC ta tsayar da shi takarar sanatan Kano ta tsakiya, Barista Ismail Ahmad ya yi nasa jawabin.
Ni dan jam'iyya ne, jam'iyyar ne ta haife ni tun daga jam'iyyar ANPP zuwa jam'iyyar CPC zuwa jam'iyyar APC. A kwamitoci guda takwas da aka yi lokacin maja shekara ta 2013, ni memba ne a kwamitoci huɗu a ciki. Mun saba mu wanke mota wasu su tuka, mun saba mu dafa abinci wasu su ci, mun saba mu yi gini wasu su shiga. To yanzu mu masu ginin muna so mu shiga gidanmu, mu masu wankin muna so mu yi tukin motar mu. Yanzu dan Allah zan yi wata tambaya. Tun da aka shiga wannan karnin na takarar sanata ta tsakiya shekara ta 2023, akwai dan takarar da ya zo ofishin nan yana neman dubu da ma uku? Saboda haka as far as you are concerned, ni ne kadai dan takara. In tinƙaho nake yi da jam'iyya, zan iya sa ciyaman na party ya kira ciyaman na jiha, ciyaman na jiha ya kira na zone, na zone ya kira na ƙaramar hukuma, na ƙaramar hukuma ya gaya muku. In so nake yi amfani da damar da Allah ya bani, zan iya gaya wa shugaban ƙasa, ya gaya wa gwamna, gwamna ya gaya wa duk a faɗa. Amma sanin hakkin jam'iyya, sanin daraja na ɗan adam, sai ɗan jam'iyya. Dama ciwon ɗan jam'iyya.
Barista Ismail Ahmad kenan, tsohon shugaban matasan jam'iyyar APC na ƙasa, Kuma guda cikin masu zawarcin kujerar sanatan Kano ta tsakiya. Mu je ga kalaman Kamali Yalo Cinkoso da ke martani ga masu ganin baikin gwaninsa Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso.
To ku sani Madobi ta mutum ɗaya ce. Musa Iliyasu Kwankwaso jarumin ɗan siyasa wanda ya taso a cikin garin Madobi, ya yi ƙoƙari daidai gwargwado tun daga matashi. Ka duba ga yadda ake tashi faɗi wajen inganta garin Madobi. Amma na ji wasu daga wani ɓangaren sun shigo suna ƙalubalantar ɗan takara na. To ku sani ɗan takara ta Musa Iliyasu Kwankwaso shine ɗan takara wanda ake yayi kuma shi muke yi. Wannan shi kaɗai ne namu, muna yi masa fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya sa albarka a ciki. Ku sani yanzu a Madobi maganar Musa Iliyasu Kwankwaso ake, sannan da maganar Ciyama Lawan Yahaya. Babu wani ɗan takara da za a zo a dinga tallata mana wai Alhaji Umar Jihadi, ba mu san shi ba, ba mu taɓa ganin sa ba. Amma ba wani ɗan siyasa da 'yan wani 'yan kare da za su tsallako daga wani guri suna yaɗa mana suna wani Alhaji Umar Jihadi. Wannan shine namu, ba wani ba. Ina so ku sani akwai wasu 'yan kare da 'yan kankan ba da suke tsallako mana su shigo cikin siyasar garin Madobi suna mana cece kuce. To ku sani iyayen gidanmu idan suka kunce mana takunkumi, suka cire mana camfin kura, wallahi sai mun yi ɗaiɗai da ku, mun muku shaka irin ta siyasa.
To amma Kamali Yalo Cinkoso na furta hakan ne a gabar da ɗan Na'audu gidan shanu ya shigo da nuna takaicinsa bisa yadda ya ce sun yi rashin jigo a jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Madobi.
Ƙaramar hukumar Madobi, kamar yadda muka faɗa wa al'umma, mun yi asarar jigo jarumi jajirtacce abokin tafiya wanda yake da al'umma 'yan dangwala na ƙaramar hukumar Madobi, Alhaji Umar Jihadi dan canji. Yau a ƙaramar hukumar Madobi wannan mutumin barinsa wannan tsarin ya kawo na ƙasa a ƙaramar hukumar Madobi. Muna son mu shaida wa al'ummar jihar Kano da mai girma gwamnan jihar Kano, jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Madobi sunanta sori ƙarfe 10 ta gama, babu ita, babu rubushinta, babu labarinta. 'Yan ƙaramar hukumar Madobi kullum sun ce duk inda yake suna tare da shi. Kaga wannan koma baya ne a siyasance a ce mutum jarumi irin wannan mai dubunnan 'yan dangwala a ƙaramar hukumar Madobi wanda jihar Kano yanzu ana jin magana sa. Muna son mu faɗa wa'annan mutanen 'yan kankan ba na ƙaramar hukumar Madobi, mu ko muke son ku leko ku zo mu artaban nan saboda ku ne daidai da mu a kafafen yaɗa labarai. Amma muna son mu shaida wa duk wanda yake siyasar jihar Kano da ƙaramar hukumar Madobi, wannan bawan Allah Alhaji Umar Jihadi, Allah ya kawo mai babban rabo 2023.
Dan na Audu gidan shanu kenan a jam'iyyar APC. Nan gaba kaɗan za mu ji yadda jam'iyyar PDP ta gudanar da zaɓen fidda gwani, amma yanzu bari mu leƙa jam'iyyar nan ta ADC da tun a ƙarshen makon da ya gabata aka jiyo shugabancin jam'iyyar na ƙasa ya miƙa fom ɗin takarar gwamnan Kano ga Malam Ibrahim Khalil. Kuma jim kaɗan bayan karɓar wannan fom aka jiyo Sheikh Malam Ibrahim Khalil na wasu jawabai.
Mai kira ga dukkan matasa su ba da haɗin kai ko su haɗa kai da wannan jam'iyya domin a kai ga nasara. Kuma kamar inda aka faɗa cewa wannan jam'iyya ba jam'iyya ce ta wani mutum ɗaya ba ko wasu jama'a ko ta gwamnati, jam'iyya ce ta al'umma. Da aka ba kowa dama ya yi takara domin ya zama da cewa an bayar da yanci ga kowane mahaluki, domin a warware kulle-kulle da aka yi a da na cewa sai wanda yake ɗan gata kawai shi ne zai samu damar yi takara. Da aka muna fata jama'a za su mara wannan jam'iyya baya har ta kai ga nasara, mu kafa gwamnati mai adalci a Kano da Najeriya baki ɗayanta. Kuma muna buƙatar addu'arku.
Shehin malami kenan Malam Ibrahim Khalil ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar ADC. Yanzu kuwa sai jam'iyyar PDP, jam'iyyar da ta gudanar da zaɓen fidda gwaninta tun a ƙarshen makon jiya, inda a ƙaramar hukumar birni aka jiyo baturen zaɓen 'yan takarar majalisar tarayya na jam'iyyar, wato Malam Ali Ladan Fage, na bayyana yadda sakamakon zaɓen ya gudana.
A gaban jami'an tsaro, ma'aikatan hukumar zaɓe, 'yan jarida da delegate na mazaɓu 13, an ba mu sunan ɗan takara guda ɗaya, Yusuf Abdullahi Ahmad, wanda shine ya cika duka ƙa'idoji da uwar jam'iyya ta shar'anta. Tunda ɗan takarar nan guda ɗaya ne, mun tabbatar da ɗan takarar nan bisa sahalewar delegate. Kun amince da Yusuf Ahmad Abdullahi ya zama ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar birni?
Mun amince.
To akwai mai ƙorafi a cikin ku?
Babu.
Babu mai ƙorafi a cikin ku?
Babu.
Tunda kun tabbatar da babu mai ƙorafi a cikin ku cewa Yusuf Abdullahi Ahmad ɗan takara ne shi kaɗai na majalisar tarayya a ƙaramar hukumar birnin Kano a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Kun amince? Kun amince babu wani mai ƙorafi a cikin ku?
Malam Ali Ladan Fage, baturen zaɓen fidda gwanin jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Birni, kuma irin wannan ce ta faru a ƙaramar hukumar Dala, inda Honorable Abdulrahman Mansur ke miƙa godiya ga wakilan jam'iyyar bisa zaɓinsa a matsayin ɗan takarar majalisar tarayya.
Ina miƙa godiyata ga al'ummar Dala da irin nuna min soyayya da suka yi da har muka kai wannan lokaci na samun nasara a tare da mu, sannan kuma da jami'an tsaro da suka ba da gudunmawa su ma har Allah ya sa aka samu wannan nasara, da kuma dukkan delegate baki ɗaya da suka tsaya tsayin daka suka ga cewa sun zaɓi abin da zuciyarsu take so wanda zai musu adalci a cikin tafiyarsu ta rayuwa. Na farko dai al'umma suna buƙatar canji a rayuwa. Kullum abin da nake faɗa cewa ya Ubangiji ya kalli zuciyarmu ya ga irin abin da muka to da shi. Idan har muna da kyakkyawar zuciyar taimakawa al'umma, Allah ya bamu wannan shugabanci mu taimaki al'umma a cikinsa. Amma ina ganin cewa muna da nasara 100% domin dukkan wayannan wanda suke kai da wanda suka taɓa yi suka dawo, to mu ba mu taɓa yi ba, amma muna so Allah ya bamu dama. Magana da nake kuji da kunnen ku, especially matasa da mata da kullun korafin su halin da ake ciki. Dan yanzu ruwa ₦100 suke siyarwa, babu bohol. Sai na ce to su duba min da siyasa da babu siyasa, abin da muke na taimako za mu ci gaba da yin sa. Kuma na ce in Allah ya yarda kwanan nan su duba min inda suke so zan haƙa musu bohol. Amma abin da nake so su gane, wahalhalun duk da suke ciki su ne da kansu suke so su ɗora wa kansu, domin me shugabannin nan da yawan su wasu ba da niyyar kyautata musu suke ba.
Honorable Abdulrahman Mansur kenan ɗan takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Dala. Baki ɗaya kuma da haka shirin hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.